Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 67. A hankali ta sa tafin hannunta da niyyar ta buɗe mota, sai ta ƙi buɗuwa, haka yasa ta ɗan ja baya. Nan ta ga front door ɗin ya buɗe in sexy way. Ya Rabbi, bakin ta yi slowing deep down lokacin da ta yi arba da fuskarsa, inda shi kwata-kwata bai kalli inda take ba. Wani tsuma jikinta ya ɗauka kamar ta ji tsoro, ta yi sauri ja da baya za ta bar wurin. Ya ce, "Idan ba kya buƙatar zuwa ne to." Ya faɗa a gajarance kamar ba shi magana ba, yadda wani pause mata kamar ba shi ɗin nan ba. Ya Rabbi, ta ƙara maimaitawa jin yadda muryarsa ta daki brain ɗinta. Hankali ta sanya ƙafafunta da suka yi mata nauyi cikin mota, ta kai hannu za ta rufe ƙofar ta, ƙofar ta rufe kanta. Kanta ƙasa ta ce masa, "Ina kwana?" Ta faɗa tana murza yatsun hannunta da suka yi fari haɗe don ta mance da da ta saka musu lalle. Inda kujerar da yake zaune kanta ta amsa mata shi ma ɗin, idan har kujerar da yake zaune ta amsa, to shi ma ɗin ya amsa mata. Sai ma wani ƙara shan doka da ya ta hanyar saka wani spice ɗin. Wata zuciyarta ta bata shawara da ta nemi yafiyarsa ko zai sa Faruk ɗin su faɗi inda iyayenta suke. "Ka yi haƙuri don Allah, ka yafe min duk wani abu da na yi maka. Ko da zan ga haske a rayuwata." Ta yi da magana tana mai fashewa da kuka. Yadda zuciyarsa ke a zarzararsa da kuka da take yi bai sa ya kalli ko inda take zaune ba. Balle ya kai ga amsa mata magana da take masa. Sai ma zaro phone ɗinsa da ya yi dialing number Dad. Ringing ɗaya zuwa biyu ya ɗauka. "Dad, wace unguwa ce?" Ya faɗa a hankali. "Kaduna Road, High Court. Za ku same mu, ku yi sauri." "Okay, on the way," ya faɗa yana mai datse call ɗin. Ya ci gaba da driving ɗinsa, inda har lokacin Mufida kuka take. Still bai ce mata ƙala ba suka iso court ɗin da take cike makil, wanda ke nuna da shari'a ake yi. Kashe mota yayi, zare key ɗin ya buɗe duka ƙofar ya fita. Gana haka yasa ta share hawayen fuskar ta, ita ma ta fito daga cikin mota. Kwata-kwata ya ƙi bari su jera, sai ma shi yake gaba tana biye da shi a bayansa. Inda suna suke tsaye suka nufa, nan ya ga yadda su ɗaya bayan ɗaya, tun daga kan Abba amma da sauran fuskokin da bai sani ba. Inda ita ta yi kamar yadda ya ɗin, shi dai sai mamaki yake yi me kuma ya kawo su court. To lokacin da aka shigo da Hajiya Farida da Faruk, kada ka so ga yadda yanayin su ya koma. Musamman Hajiya Farida da take mace mace kuma akwai ta da rauni. Komi ko baka zuciyar da ke gare ta. Shi da Muzaffar idanu ne kaɗai nashi, musamman lokacin da ya ga an shigo da wanda ya fi tsana a cikin duniya. Tsif kake jin kotun lokacin da aka fara koro bayanin shari'ar da za a gudanar. Kamar haka. A yau shekara ta 2019, watan 1, za mu gudanar da shari'a akan Farida Bashir da kuma Faruk Bashir, wanda ake tuhumar su da muguwar ɗabi'a tare da sace yan uwan mijinta guda biyu. Baya haka shi Faruk ɗin ya sanar da mu inda ainihin ƙungiyar su take. Sa'annan ba tare da wani jayayya ba, wanda ake tuhuma sun amsa laifin su, sai dai matsala ɗaya, sun yi kirarin muddin ko da za a kashe su ne ba za su faɗi inda matar mijin nata da ƙanwar mijin nata take ba. Inda shi namijin ya ƙara da lafazin cewa ba zai saki matarsa ba wadda ta kasance ɗiya a gun mijin ita Farida ɗin ba. Ga yadda suka nuna alama da gaske ne, ko da kashe su za a yi ba za su faɗa ba kan. Don ko kowace irin azaba da ya kamata a bawa mai laifi an ba su, but still ba su sadu da ba. Wani wanda ke cikin court ɗin ya cika da mamakin wannan al'ajabi nasu, da gani wace irin zuciya suke ɗauke da ita har irin haka. Buga ya gudumar sa alƙali alamar kowa ya shiru. Fan glass ɗin da yake sanye da shi ya cire ya mayar da kallonsa kansu. Kan Hajiya Farida da Faruk da suka koma wasu halittu saboda azaba. "Baiwa Allah, kin san kin aikata laifi har ma kin kai ga amsa laifin ki ko? Me yasa ba za ki faɗi inda kuka kai mutanen nan ba ne ba? Kowane irin laifi suka yi miki, bai kamata a ce ki yi musu haka ba. Faɗi inda suke. Kotu za ta yi miki hukunci kamar yadda doka ta tanada. A yau ɗin nan idan har baka bar na tafi, idan ka bar na tafi, ni ko na alƙawarin yau ɗin nan zan sako maka su. Amma fa duk ba haka aka yi ba, ni ba zan idan dai ba haka aka yi, ni ba zan faɗi inda suke ba. Kai ma ɗin ba za ka faɗi inda suke ba ne ba?" Alƙali ya faɗa yana kallon Faruk. Shi ma gyaɗa kai alamar jinjinawa. Shi kuma sakin zaka iya yi ko shi ɗin ma ba za ka iya ba ne ba? "Zan iya," ya faɗa kai tsaye, wanda wannan duk yana cikin tsarin su na yin hakan. "Kotu na jiran ka." Kai tsaye ba tare da wani ɗar ba, duk da zuciyarsa na masa zafi sosai, don har zuciyarsa na mugun son Mafi. Haka da ya ce, "Na saki matata Mafida saki uku," ya faɗa cikin raunin zuciya. Wannan shegin doctor ya yi tafiya, inda kana da lokaci ka je gidan dare bayan ɗan school, za ka ga wani plane gida suna ciki, kai musu kamar yadda ka taɓa yi musu. Magana ta faɗo ma Mufida cikin kunnen. Wata irin zabura ta yi haɗe da faɗin, "Na san inda suke," ta faɗa hawaye na mata kwaranya saman fuska. "Ke, nan kotu ce, komai a tsare ake yin sa," daga cikin ma'aikatan wurin wani ya faɗa. Alƙali ya ce, A ƙyale ta iso nan ta mana nuni da a ƙyale ta iso nan, ya mata nuni da cage ɗin shari'ar ta shiga.
Yarinya, ta yaya aka kika san inda wayanda ake nema suke? Ba da tabbacin ko su ne, sai dai wata rana na fito daga ɗaki da na kusan sati ɗaya ina kulle. Saboda ya ma alƙawarin muddin na fito sai ya kasa rayuwata. Na san kuma zai iya kamar yadda ya faɗa ɗin. Na fito ɗauka abu ba tare da na san yana gidan ba. Na biyo ta gun na je yana faɗin suna shiyar da gida, don ba zan manta ba har sunan shiyar na rubuta a wani book ɗina, ta faɗa fuskar ta jike sharkaf da hawaye. Kin cuce ni shege yarinyar nan, dan duk tattalin ki ne, duk ta dalilin ki ne komai na ya jagule. Allah ya nakasa rayuwarki kamar yadda kika yi wa tawa. Subhanallahi, Farida ta faɗa da ƙarfi kamar wata mahaukaciya. Gefen Faruk ya kasa cewa komai, sai huce yake yana jin kamar ya kama Mufida ya makure mata wuya sai ta shura. Don ta ha'ince sa, bata haifa masa abin da yake so gare ta ba. Sai nakasa masa rayuwa da ta. Inda kotu ta barke da surutu, sai da alƙali ya buga 'yar gudumarsa nan kotu ta yi tsit don jin mai alƙali zai yanke. Ba zan yanke wayanda ake ƙara ba har sai an ga wayanda ake nema, don haka a je hutun takaitaccen lokaci. Dadi Idris, wanda har yanzu shi fa ganin abin yake kamar a dream, ya kasa yadda wai duk Farida ce musabbabin komai. Sai motar 'yan sanda guda biyu, guda ɗaya da jami'an kotu guda biyu suka nufi kwatancen da Mufida ta musu daga makaranta. Baya gare ta ga wani flat gida nan wanda ba zan ce yana da kyawu ba, sai dai irin gidan na masu ƙarfin zarafi ne. Sai da 'yan sanda suka zagaye gidan, inda Dad, Abba da jami'an kotu biyu da 'yan sanda suka kutsa cikin gidan. Tun daga bakin ƙofa suke jin gunji da gurnani. Ina nan take suke saurin kutsa kai cikin gidan. Wani irin muguwar shaka ya kai wa doctor da ke gaban Aisha, yana ƙoƙarin datsa mata allura, wanda sai gurnani da ƙugi take, wanda inda kai mata kallo ɗaya ba za ka so ka ƙare mata na biyu ba. Sai da ƙyar suka samu suka ƙwace doctor daga hannun Idris, wanda sai hawaye yake yana huci, zuciyarsa na masa tafarfasa. Ɗayan ɗakin da ke lungu suka nufa, wanda tunda suka tunkaro ɗakin suka ji sautin muryarta tana karatu da Qur'ani. Nan ma da suka ƙarasa, kamar yadda suka ga Aisha, haka ita ma Fatima suka ganta, inda ko lalacewa Fatima ta fi ma, sai dai duk yadda suka yi ƙoƙarin su shigar gusar mata da hankali tubara sun kasa. Duk da haka da ka ganta ka san ita ma bata cikin hankalinta. To ba ammi ba an bata kaɗai da suka ga Aisha da Fatima sai da suka kuka, ba kowa da ke wurin ba, inda har mai raunin zuciya ma, inda mutum yana da raunin zuciya sai ya koka musu. Dan kowa ya shiru yana jiran jin mai alƙali zai yanke wasu Farida da sai faman wuƙi-wuƙi suke da idanu kamar an tunnuƙe shege a lahira. Sai Malik da ke gefen sai faman share hawaye yake yana mai kallon Ifto da tun zaman ɗazun yake ganin tana wani kuka. Sai da ya rubuce rubucensa da suka ɗauki sa kusan 2 minutes kafin ya ɗago ya fara magana kamar haka. Bisa ga yadda Hajiya Farida da Faruk suka so hakwatar da Aisha da Fatima ba tare da sun yi musu laifi ba, Faruk da Farida za su biya kuɗin jinyar su har lokacin da za su dawo kamar kowane mutum. Sa'an nan ga bisa ga mummunan aikin da suke aikatawa, kotu ta yanke musu zaman gidan yari har ƙarshen rayuwarsu tare da azaba mai tsanani. A bisa ga yadda kotu ta yi la'akari da faɗin gaskiya da yayi, kotu ta yanke ma Malik hukuncin zaman gidan yari na shekara 15 tare da horo mai tsanani, inda aka yanke wa Doctor kisa ta hanyar rataya. Na alƙali ya buga gudumarsa, nan take kotu ta ɗauka da kotu. To kuka take yi darza kamar babu gobe. Nan take zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ko gani sosai ba ta yi, amma ta riƙe ta haka ma Ifti duk da ita ma amma suka wuce don mugun tausayin rayuwar da suke ji. Amma da Dad da Abba suka wuce da Aisha asibiti. Wannan kenan. Idan ta ce ba ta son sa, ta wa zuciyarta ƙarya, sai duk da haka ba za ta iya kashe auren da babanta ya mata ba. Dan ba ta san wa ya aura mata ba. Haka yasa ta ma ki bari su haɗu. Ko da ta gan shi za ta canza hanya don ma kada ya ganta. Cikin sa'a ko ya nasarar cafke ta, bai zarce da ita ko ina ba sai cikin motarsa. Ya zaga ya shiga ya locking car ɗin, ya shiga driving ba tare da ya kalli inda take ba. Sai da nisa sosai kamin ya fakin motar gefen titi. Kallon take ba alamar kyafta, ita ko sai faman share hawaye take yi. Sai ta ji ya ce, "Ya maganan mu?" Cikin murya kuka ta ce, "Ni dai ba zan iya ba. Hakan na nufin baki so na?" Ya faɗa cike da ɓacin rai. Dago da idanun ta suka da suka jawo ta sauke a saman fuskar shi, da shi ɗin ma kallon ta yake. Sun ɗauki second suna kallon juna kamin ta ƙarfin halin cewa, "Ba haka nan ba ne ba." "Idan ba haka nan ba ne, menene?" Yayi saurin karɓewa. "Ni ba zan iya yi babana butulci ba. Da ba dan babana ba ne ba, da ba dan baba ba zaki aure ni kenan? Kina so na?" Ya faɗa yana kafe ta da idanunsa. Rolling kanta haɗe da faɗin eh, tana mai sa kanta a cikin cinyoyinta alamar kunya. Wani irin daɗi ya ji ya zarce sa, ko da ma shi bai da ra'ayin auren wanda ba ta son sa. Don a ganin sa wannan shirme ne da shiririta. Ne ya tada motar sai ci gaba da driving.
Ta san sun yi tafiya mai yar tsayi, sai dai bai sa ta ɗago kanta ba daga lap ɗinta ba. Ki fito, ya faɗa yana buɗe mata ƙofar mota. Cikin mamaki take kallon bakin ƙofar gidan nasu. Kallon shi da mamaki kamin ya ɗage mata gira ɗaya. Inda lokaci ya yi daidai da fitowar baba cikin gidan. A Ibrahim ne, baba ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushi. Har ƙasa ya gurfana ya gaida baba kamun ya ce masa eh. Ita dai Hamra cike take da mugun mamaki don dai bata gane komai ba, sai ji ta baba na cewa ku shigo ciki. Sai da suka shiga ciki ta samu ta ga yadda baba wanda sai faman murmushi yake yi. Kamin ya umarci Hamra ta je ta kirawo ummanta ta kuma kawo Hemu ruwa, sai kuma suka zauna a falon. Ba jima ta shigo ɗauke da ruwa da malt ɗaya ta ajiye a gaban Hemu. Ta sami gefe ta zauna ta cika umarnin baba. Ba da jimawa ba Umma ta shigo. Na Hemu ya ga da ita cike da ladabi, ta sami gefe ita ma ta zauna. Kamar yadda ka buƙata Ibrahim, yau zan sanar da Hamratu mijinta, zan kuma damƙa ta a hannun mijinta. Hamra ya kira sunanta alamar neman tension ɗinta gare sa. Na'am baba, kin ga wannan? Ya mata nuni da Hemu. Ya kai ta alamar eh, ya ce shine mijinki, shine na aura miki. Ki riƙe shi a matsayin komai naki don ya yi mana halacci, ya mana abin da ba kowa ne zai iya mana shi ba, hatta yan uwanmu na jini. Ki masa ladabi Hamra. Dan baba ya shiga mata nasiha kala kala. Hamra wadda ta shiga shock sosai, bata ma san me baba ke faɗi ba. Sai tunanin abubuwan da suka dinga faruwa tsakaninta da shi suka fara dawo mata tiryan tiryan har ya ƙare mata nasiha, ya musu fatan alkhairi da samun zuri'a ɗaya ba. Umma, ni fa ban gane komai ba, me baba ke nufi ne ni? Ni zan kai kaina gidan miji babu wanda zai kai ni ne? Faɗa tana turo baki gaba. Allah sakar yarinya, ki yi sauri ki shirya, kin shanya bawan Allah a rana. Gaskiya ni fa umma ba inda zani ba ƴan rakiya ta. Ba lalle ba komai na tashi na bi shi, ni gaskiya ba zan tafi ba. Bari in je in kira uban naki sai ki faɗa masa da bakin ki, so ki ga ɓacin ransa yanzu nan. Zan je, kada ki faɗa masa don Allah, Hamra ta faɗa tana hawaye. Dan ta ɗauki mayafin ta yafa suka fito, sai faman share hawaye take har bakin mota suka rako su, suna musu fatan alkhairi a rayuwa. Har motar su ɗaga nan Hamra ta fashe da kuka. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillah.